Jama'a, barkanmu da saduwa a wannan lokaci a kuma wannan fili namu mai albarka, fili wadda ake tattaunawa don a samu matsaya da hanya da jama'a za su bi su gane rayuwarsu, su kuma gyara inda ya kamata a gyara, su kuma ɗaga daga inda ake so su ɗaga don a samu tafiya tare a tsira tare. A yau muna tare da wani bawan Allah a wannan studio wadda ba da jimawa ba zai gaya muku ko shi wane ne da sunansa da abin da a ƙungiyar da yake tare da ita take so ta cimma. Malam, barka da zuwa.
Yauwa, sannu.
Da farko za mu so mu ji shi malam wane ne shi?
Na'am. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana musulmai da Kirista da masu bautan dodo, ina fatan muna lafiya. Sunana Sheikh Musa Aliyu, wato chairman na haɗaɗɗen ƙungiyar fahimtar juna tsakanin musulmi da Kirista na Najeriya, wadda cibiyarta yake jihar Taraba, wato Taraba Muslim and Christian Consultative Forum. Ni ne shugabanta.
Haka. A to Sheikh, ko za mu so menene ya aka yi wannan ƙungiya ta bayyana?
To, yadda aka yi, kowane abu yana da sanadi.
Haka.
Da farko dai ni malamin addinin Musulunci ne, wadda na rayu a cikin karatu.
Haka.
To, babban abin da raina bai so shine na ji addinai suna tashin hankali tsakaninsu.
Sosai.
To, wannan ya bani daman sai na rubuta wata littafi mai suna Zaman Lafiya Tsakanin Musulmi da Kirista Lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lokacin da na rubuta wannan littafi, wasu yara masu zuwa suna aiki a kwamfuta na musulmai, sai suka ga littafin, sai suka ce mini, "Dama akwai zaman lafiya ne tsakanin musulmi da Kirista?" To, wannan magana sai ya tayar min da hankali.
Hankali, lallai, lallai.
Ya ci gaba da tayar min da hankali kuma sai ina ta tunanin yaya zan yi. An haife ni ne a Garba Cede. Garba Cede ita ce mahaifata, ita ce wadda dukkan mutane na suke wurin. Saboda haka a wannan lokaci Garba Cede an
Mutane za su san Garba Cede na ina yake?
Garba Cede tana Bali Local Government.
A ina kuma?
A Najeriya.
Taraba.
A Taraba State, a Taraba State a Najeriya.
Lallai.
To, lokacin da na zo Garba Cede sai na samu wata matsala.
Haka.
Wasu musulmai sun gina coci ba biya su ba.
Haka.
To, sai suka ce za su je su rushe. Sannan sai maganan sai ta canja daga maganan gini ta koma maganan addini.
sai ta Haka ne.
To, da na zo na samu wannan matsala shine sai na kira shi hakimin garin ya biya, kuma sai na fara tunanin ya kamata na ƙirƙiri wata ƙungiya. Sai na ƙirƙiri Garba Cede Forum. Garba Cede Forum a lokacin mun haɗu da Kiristoci da Musulmai, wato daidai muke a cikin ƙungiya. Kuma muka ci gaba da yin aiki tare. Wannan Garba Cede Forum ita ce ta assasa police station, ita ta gina police station wanda yanzu Garba Cede take da shi a lokacina, kuma ta gina multipurpose da haɗin gwiwan gudumawa daga Bankin Duniya, wato CSDP.
Haka.
Muka haɗu da jama'an gari muka yi. To, ana cikin wannan aiki sai mai girma gwamnan jihar nan, wato Ɗan Baba Suntai, sai ya samu haɗari.
Haka.
Da ya samu haɗari a watan Oktoba. Bayan ya yi haɗari sai ina jin kalmomi munana waɗanda suke ta fitowa.
Haka.
To, sai na fara tunanin cewa mu malaman addinin Musulunci lallai da mu da Kiristoci ba mu karantar da mutane haƙiƙanin addinin nan ba. A wannan lokaci sai na garzayo na haɗa da Kiristocinmu muka zo nan jiha, sai muka kafa ƙungiya mai sunan Taraba State Muslim and Christian Consultative Forum.
Haka.
Saboda aikin ya faɗaɗa ya shiga cikin jiha.
Saboda a wannan lokaci abin da zai baka takaici shine wannan mutum da ya haɗari dai shugaba ne na farko. Na biyu, mutum ne ɗan uwanka.
Sosai.
Na uku, yana son rayuwa kamar yadda kake so.
Haka.
Sannan idan muka duba rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine wani an ɗauko gawa sai ya tashi ya tsaya. Sai aka ce masa ai ga wannan ba Yahudiya ne kuma su ne manyan abokan gaban ka Madina. Sai ce amma ba rai ba ne wanda nake tsammanin nima inda ta je zan je, ya ba zan tausaya mata ba.
Lallai.
Saboda haka addinin Musulunci kusan idan ka ɗau addini da na Musulunci da na Kirista, abin da addini yake koyarwa in ka dunkula shi ne tausayi.
Haka.
Dalili shine a cikin hadisanmu da kuma na san akwai a cikin Bible ma, wata karuwa na Bani Isra'ila wanda bata taɓa yin addini ba.
Haka.
Ta taso daga wani ƙauye za ta je wani ƙauye, ta zo ta tarar da wani kare ƙishirwa ya kama shi, Ta ba shi ruwa.
Sosai, ta ba shi ruwa.
Sannan Allah Maɗaukakin Sarki kafin ta isa ƙauyen da take so ta mutu, Allah ya turo wa Annabi Musa alaihi salam cewa ya gafarta mata, 'yar aljanna ne. Sannan a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad, akwai matan da ta sahabiya ne, tana sallah, tana dukkan ibada. Bayan ta mutu an sallace ta, sai aka samu wata kyanwa da ta ɗaure kyanwan, ta mutu bata bata abinci ba, kuma Allah ya tura ta wuta.
Ta jawo mata ita ma.
Wannan ya nuna mana har yanzu ba mu karantar da al'umma haƙiƙanin addini wanda ya kamata su zauna a kai ba. Saboda haka sai na zo na kafa ta a matsayin jiha.
Haka.
Na ci gaba da kiran Kiristoci da Musulmai muna yin aiki.
Sosai.
To muna cikin wannan aiki har muka yi tunanin cewa to yanzu ya kamata ta tafi zuwa ga babban kamfani na ƙasa mai yin rijista, wato CAC. A ranar 13 ga watan 6 a miladiya, wato bayan shekara 2014, a wannan lokaci CAC sai ta ba mu rijista, wato sai aka cire state aka sa Taraba Muslim and Christian Consultative Forum.
Haka.
Sannan muka ci gaba da yin aiki da su, muna rubuta musu rahotannin irin abin da muke aiwatarwa da irin ayyukan da muke yi, har muka kai ga muna tura wa jami'an tsaro. A ranar 1 ga watan 1 shekara na 2019 jami'an tsaro suka karɓe mu, suka mai da mu international recognition, muka ci gaba da yin aiki da su. To wannan shine a taƙaice tafiyar ƙungiya ɗin.
Haka. Wato a taƙaice kun kai kaman shekaru
Mun kai kamar shekara 8.
8 kuna. To shi ita wannan ƙungiya ta Taraba Muslim and Christian Consultative Forum, ku kaɗai kuke yi ko kuma irin a ce ko akwai haɗin gwiwa da taimakon wasu ƙungiyoyi na Najeriya banda su wannan international?
Eh, na to kamar yadda ƙungiyoyi suke, daman kowace ƙungiya tana da haɗin gwiwa da kowace ƙungiya. Amma haɗin gwiwa ne na aiki, ba haɗin gwiwa na taimako ba.
Haka. Eh.
Saboda haka duk inda muka je za mu nemi kamar ƙungiyoyi na samari, kamar ƙungiyoyi irin na manoma wanda za mu haɗa kai da su da sauran ƙungiyoyi don gudanar da aiki.
Haka. Sosai. A wannan ƙungiya ta bani wani fahimta. Don a babban abin da yake damun ƙasar nan Najeriya a yau shine rashin zaman lafiya. Kuma ginshiƙin rashin zaman lafiya, ko kuma a zan ce abin da ke janyo shi, shine rashin tausayi da yadda da kuma aminci ga addinan wasu, ko kuma mu ce tsakanin shi musulmi da Kirista. Sai ka ga cewa shi Kirista da bai fahimci musulunci ba bai yarda da musulmi ba. Shi wadda bai fahimci musuluncin ba bai yarda da Kirista ba. Ko za ka ce me ya janyo haka?
To abin da zan iya cewa kan wannan shine dukkanmu muna da ƙarancin ilimin addinan guda biyu.
Haka.
Kiristoci na da ƙarancin ilimin addinin, mu ma Musulmai haka.
Haka.
Dalili shine shi Sayyidul Yesu Almasih alaihi salam an turo shi ne a daular Siriya bayan Annabi Yahaya.
Salam yes. Mm.
A lokacin da ya zo daular Siriya ya samu addinai guda takwas.
Akwai Munda'iya, sannan akwai Samiriya, akwai Darraziya, akwai Albabiya, akwai Baha'iya, sannan akwai Marmoniya, sannan akwai Atuniya, sannan akwai Rasafariya. Wayannan addinai guda takwas suna faɗa da juna. Sayyidul Yesu Almasih tun yana da shekara 12, aikin da ya fara yi shine daidaita wayannan addinai su fahimci juna don su ci, don tattalin arzikin Siriya ya yi kyau. Abin da ya fara yi kenan. Ya yi ƙoƙari ya jefa fahimta tsakanin addinan tukun. Bayan ya yi, ya fahimci cewa to yanzu ƙasa ta zauna lafiya, sannan kuma sai ɗora akan wannan. Abin sha'awa a da'awan shi bishara na Sayyidul Yesu Almasih shine yana tafiya ne tare da haɗa mutanen da Allah da kuma haɗa su da rayuwa da kuma ba su ingancin rayuwa.
Sosai.
Saboda haka zai bi ka wurin gonanka, ya bi ka gidanka, ya bi ka duk inda kake. Bayan ya nuna maka Allah, kuma wani cuta ce yanzu take damunka.
Sosai.
Sannan irin cutar da suke damunka shi kuma ya magance maka cutan. In abin da ya kamata ya addu'a ne, ya maka addu'a. Saboda haka da ke ya samu daular Siriya a wannan lokaci tana ɗauke da cututtuka saboda yaƙoƙi da suka dinga yi.
Sosai.
Cututtuka ta bazu da yawa Yawa, irin su kuturta, irin su mai.
Irin kamar kuturta haka.
Saboda haka zai bi ka har gida ya je warkar da kai kuma ya nuna maka Allah. Saboda haka shi bai taɓa kafa wata makaranta a gidansa ba. A'a, kullum yana yawo ne. Saboda haka a bishararsa, in za mu iya ɗora a sikelin bishararsa, shine tausayin ɗan adam.
Haka. Kuma da ziyara.
Yawa.
Haka.
Da kuma ziyarce-ziyarce, ya je nan ya gabatar, ya je nan ya gabatar.
Sosai.
Har wata magana wadda shi Sayyidul Yesu Almasih ya faɗa, wadda yau nake amfani da ita a rayuwata ko har zuwa mutuwata.
Haka.
Wani lokaci ya je wajen wata majalisa ya gaya musu, yana musu bishara. Sai wani daga cikin mutanen ya dinga zaginsa, sai ya ƙyale shi. Bayan ya gama bishararsa sai ya ce, "To mu yi addu'a Allah ya gafarta mana."
Ka gani.
Ya yi addu'a. Ya wuce wata majalisar ya je nan ma suna ta gaya mara maganganu, ya yi addu'a ya wuce. Sai da ya je majalisa ta uku sai suka ce mara, "Kai, ya aka yi mutane suna ta zagin ka kuma baka daina bin su kuma kana musu addu'a ba?" Sai ya ce musu, "Kowane mutum yana kyauta ne da abin da yake jakarsa.
Sosai.
Ni abin da yake jakana alkhairi ne, saboda haka nake ɗaukowa nake ba su, Allah ya gafarta musu. Su kuma sharri ne yake jakarsu, saboda haka suke ɗaukowa suke bani. To waye kowa sai mu jira sai abin da ya ƙare a jakarsa."
Kaga ko dole mai alkhairi.
Yawwa. To saboda haka idan Sayyidul Yesu Almasih wannan shine tafiyarsa. Kuma abin mamaki, daular a wannan lokaci tana da harce guda uku manya: akwai Siryaniya, akwai Larabci ta nan ɓangaren, sannan akwai Lataniya ta nan gefen.
Yahudanci. Haka.
Duk waɗannan ƙabilu ya yi ƙoƙari ya haɗa kansu, tunda yanzu daular kusan ƙasa za mu iya cewa biyar ne.
Biyar ne haka.
Yawwa, tun daga ita Siriya kanta, ga Jordan, ga Palestine, sannan ga Israel.
Ga ma Egypt.
Ga Israel. To wannan idan yau mai bishara yake ya yi wani abu wanda ya saba wa tafiyan shi Sayyidul Yesu Almasih, ai kaga ba a tafiyar sai yake Saboda haka ina kira ga su malamanmu na Kirista, wannan fa shine halin Sayyidul Yesu Almasih.
Bai daidai ba.
Sannan abin mamaki shine ba wai sai ka yi imani da shi ne zai baka magani ko kuma ya warkar da kai ba, a'a.
Haka.
Shi yana tausayin ɗan adam ne. Da yawa waɗanda ba su yi imani da shi ba suna faɗa da shi, har Indiya ya shiga.
Haka ne.
Don lokacin mutanen Buziya, addinin Buziya suna da matsaloli, ya je sasanta su. To wannan shi ne tafiyar shi Sayyidul Yesu Almasih. Sannan mun dawo kanmu mu musulmai, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an haife shi ne a Makka. Makkan nan daular jazira ne za mu ce a wannan lokaci.
Haka ne.
Daular jazira a yau tana ɗauke da ƙasa kusan bakwai. Akwai Saudiya, akwai ita Kuwait, sannan akwai Bahraini, akwai Qatar, akwai Oman, sannan akwai Yaman da sauransu.
Yemen ne.
To a lokacin da Allah ya kawo shi a Makka, Ya samu addinai kusan tara a jazira ne. Allah ya gaya mana cikin Qur'ani addinan: innal ladina amanu wal ladina hadu wasabiina wan nasara wal majusa wal ladina ashraku. Wato akwai addinin Musulunci, akwai na Kirista, akwai na Yahudanci, akwai na masu bautan taurari, akwai na masu bautan gunki, akwai na masu bautan wuta, sannan kuma akwai na masu bautan rana, akwai na masu bautan wata. Wa min ayatihi al-lailu wan nahar wash-shamsu wal qamar la tasjudu lish-shamsi wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. To ya samo addinan nan, sannan bai yi faɗa da kowane addini ba. Sannan a Makkan kanta akwai manya-manyan Larabawa waɗanda suke Kiristoci ne, manya-manyan Larabawa kuma ba wai ƙananan Larabawa ba. Akwai Zaidu bin Naufal, akwai Warqatu bin Naufal, sannan akwai wani mutum wanda ake ce masa har Usman ibn Huwairisin. Wayannan dukkan manya-manyan Kiristoci ne. Sannan daga cikin abin da ya samu a zane a ɗakin Ka'aba, ya samo hoton Annabi Isa an zana da hoton Annabi Ibrahim alaihi salam da mahaifiyar Annabi Isa, Sayyida Maryama alaihi salam. Sannan ya samo wani babban bishop ana ce masa Qussu bin Sa'adat al-Ayadi. Wannan babban bishop har Annabi ya ce masa, arhamallahu Qussan wa inni la arju an yakuna ummatan wahdahu. Wannan bishop Allah ya masa daraja, Allah ya ji kansa, kuma ina tsammanin Allah zai tashe shi al'umma ne mai zaman kanta. Ya yi masa addu'a shi Qussu bin Sa'adat al-Ayadi. Sannan ya samu ƙungiyoyin Kiristoci, akwai Ahabash, akwai Aqabat, akwai Nabbat. Wannan ƙungiyoyin Kiristoci akwai shugabansu wanda ake ce masa Hulaisu bin Yazid. Kusan shi ya sasanta tsakanin lokacin da suka rubuta alkawarin yanke hulɗa da musulmai, shi ya sasanta tsakanin mutanen Makka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To akan wannan hali, idan wannan addini dan Allah muke, na san ba wanda yake addini ba dan Allah ba.
Sosai.
To me yasa tausayin al'umma ba zai wuce gaba ba akan komai? Saboda ai rayuwa ta fi addini, rayuwa ta fi addini.
Sosai.
Don sai ka rayu shekara 18, tsakanin rayuwa da addini shekara 18.
Sosai.
Saboda haka sai ka rayu da ƙarfinka da hankalinka da ƙasusuwanka sun kai su ɗau nauyin rayuwanka, sannan sai a ce to je ka yi addini. Ya kamata mu duba wannan.
Sosai.
Yawa shi ne.
To amma malam, in mun duba baya sai mu ga kamar mu ɗauka shekaru ko 30, 40 da suka wuce, ana zaman lafiya. Shi Kirista mai taimakon musulmi ne, shi ma musulmi mai taimakon Kirista ne. To ya abun ya zo lalace haka? Malaman akan kamar da kace malaman su ba su ba zan ci ko isar da saƙon yadda ya kamata ba. Akwai wani abu da na koyi wadda ko mutane ya kamata su sani saboda a gyara fiye da wannan?
Ni dai a fahimta ta, wato a wancan lokaci malaman musulmai sun tsaya ne kawai akan addininsu.
Haka.
Ba sa shiga shirkin addinin wani.
Sosai.
Saboda haka sai ya zamo suna da kima a idon kowane irin mabucin addini. Sannan malamin Kirista na wannan lokaci shi ma ya tsaya akan addininsa da al'adarsa, baya shiga harkar kowanne, kowanne kuma yana ganin kiman kowa da darajar kowa.
Sosai.
Ba yadda zai yiwu a ina addini, kowane irin addini ne, ka walakanta addini na, ne ban walakanta naka ba.
Sosai wannan.
To ƙoƙarin wasu daga cikin malaman musulmai su ga sun walakanta addinin Kirista, saboda haka shi ya kawo shi kansa Kirista ya yi ƙoƙari ya ga ya walakanta addininka. Wannan ba za mu gyara ba sai idan kowa ya ɗauka cewa a kowa addinin nan da yake fa tsakaninsa da Allah ne, ba tsakaninsa da kai ba. Ba aiki na baka ba, addini fa ba aiki ka ban ba.
Sosai.
Ba ka ban aikin gina gida ɗaki uku ba ne na zo ne maka ɗaki biyu balle kai min surutu. A tsakanina da Ubangiji na ne, yadda duna bauta wa Ubangiji na, tsakanina da shi babu ruwanka.
Sosai.
Saboda haka inda mun ɗauki wannan addini cewa ɗan adam ne yake abu tsakaninsa da mahaliccinsa, ba zai kai mu ga irin waɗannan ba.
Sosai.
Wannan shi ne.
To na ga abin nan kuna da hange sosai da yawa a nan.
Na.
A Babban abu da nake son tambaya shine, mutane suna ta cewa ya kamata a soka su wayannan maganganu da kake faɗi, soyayya, zamantakewa da sauransu a tun daga firamare. Saboda yara za su tashi da wannan, ba wai a bar kowa kawai kara zube ya je ya nemi ilimi don kansa ba. Kana ji wannan zai ɗan yi tasiri a abin da kuke so ku cimma?
Ah to, ƙwarai da gaske, domin ai ƙasashen da suka ci gaba, misali Misira tana da Kiristoci sun kusan kashi 20%, amma ba ka jin labarin komai saboda suna ba da ilimin zamantakewa na addini tun daga firamare.
Sosai.
Suna ba da ilimin zamantakewa na addini tun daga gida. Shi mahaifi ya karanta, sannan yaro an karantar da shi a makaranta.
Sosai.
Ga Lebanon, a mutanen da yanzu suke raye a Lebanon, Kiristanci ya kai kashi 45%, kusan kamar daidai suke, amma ba ka jin wannan fitina. Abin da ya kawo shi ne ai wajibi ne ma ba ya kamata ba cewa hukumar ilimi na ƙasar nan ta shigo da irin darasi irin nasu zamantakewa, musamman zamantakewa na addini, zamantakewa na girmama al'adun mutane, zamantakewa na girmama tunaninka, wadda kowa dai in ya gan ka ya fahimce ka, ni ma ka fahimce ni, sai mu zauna lafiya.
Sosai. Sosai.
Eh, wannan yana da kyau.
Haka. Ita wannan ƙungiya, okay, ƙungiya ta kai shekara 8 kace tana aiki.
Ta kai shekara 8.
Amma me yasa ba a jin ɗuriyar ku?
Wato abin da ya sa ba a jin ɗuriyar mu, ka san aiki kashi biyu ne ko uku.
Haka.
Idan mutum yana so ya yi aiki ko da yau ne a ji ɗuriyarsa sai ya zo wurinku.
Haka ne,
Idan bai zo wurinku ba da zai shekara nawa yana yi ba za a ji shi ba.
sosai. Haka.
To saboda ƙarancin yanayin yadda na ɗauko ƙungiya, na ɗauko ta saboda yanayin yadda na san in an ɗauko irin aikin nan daga ƙarshe 'yan siyasa suna amfani da shi ne sai ya zo ya siyasance.
Haka.
To lokacin da na kafa ƙungiyar nan gaskiya ni ina aiki ne da aljihuna da abin da na noma shi nake cirewa nake gudanar da aikin. Ban taɓa neman gudumawa a wajen wata gwamnati ko kuma wajen wani mutum shi kaɗai ba. Saboda haka sai ya zama aikin zan yi ne iya inda zan iya.
Haka.
Inda na ga na kasa kuma sai na tsaya. A wani lokaci al'umman da aka je aka yi musu faɗakarwa su suke tara mana kuɗin mai mu biya.
Sosai.
Wannan shi ne ya sa da ke ba mu jin tsoron yadda aka kafa irinta da yawa daga ƙarshe suka zo suka koma suka zama na siyasa.
Haka lallai.
Wannan shi ya sa ya ja irin waɗannan abubuwa ko ka ga ba ku san mu sosai ba.
Lallai kuma.
Amma lallai mun daɗe a jiha ɗin ko a ƙasar.
A lallai an ƙoƙarta yawa.
Yauwa.
To amma a gurguje, amma a cikin minti 1 za ka iya mana ka yi ƙira ga su jama'a.
Na, na.
Ko kana da ƙira ga jama'a a gurguje?
Eh, kiran da zan iya yi wa jama'a shine wannan zamani da muke ciki ba zamanin da za ka yi faɗa da mutum akan addini ba.
Eh. Haka.
Zamani ne wanda za mu fahimci juna, mu sani muna da 'ya'ya, muna da mata masu ƙananan ƙarfi. Wanda idan wata fitina ta tashi in ka tayar don gidanka ne, da yawa mutanen da suka yi fitinan wanda sun gudu sun bar gida.
Sosai.
In ka yi don shagonka ne za ka gudu ka bar shagon. Saboda haka duk wani mutum da ma'abocin addini da wanda ba shi da addini ya kamata mu zauna mu fahimci al'adun mutane da inda suke fahimci Allahnsu, mu zauna a ƙasanmu don ƙasanmu ta zauna lafiya, mu ci albarkacin ƙasanmu da albarkar da Allah ya yi mana.
Sosai.
Wannan shine kiran da nake.
Allah ya sa mu gane. A jama'a, a cikin mintoci 25 da suka wuce ko 30 muna tattaunawa da Sheikh bisa ƙungiyarsa wadda ake kira Taraba Muslim and Christian Consultative Forum, kuma ya nuna mana yadda ya taso da yadda suka kai da abin da suka sa gaba, wadda duk mai hankali ya san wannan tafiya tasu tafiya ce wadda za ta zama babban ginshiƙi ga zaman lafiya, kwanciyar hankali da ci gaban addinin Krista da Musulmai da kuma Najeriya da Taraba da ma kowa kai tsaye.
Amin, amin.
Allah ya sa inda suka nufa ya isar da su lafiya, mu kuma mu mori abin da suke so mu gane ƙasa ta zauna lafiya. Sai mun sadu a wani shiri na gaba.